أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآل محمد الطيبين الطاهرين. السلام على الحسين، السلام على علي بن الحسين، السلام على أولاد الحسين، السلام على الأرواح التي حلت بساحتي، السلام على أصحاب الحسين، السلام على الأرواح التي حلت بساحتي. السلام alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A gurguje, lokaci ya riga ya rutsa, ko ba komi rana ta ɗan jawo baya kaɗan. Da mukan kai har 7 da 'yan mintoci, yanzu kuma 7 saura ne. So duk abin da zan faɗa zai zama a takakaice ne, a gurguje ne, kuma Malam Sabo ma ya riga ya faɗa a dunkule, shine cewa shi wannan masira ko tattaki wadda muke wato ainihin take a matsayin sunna mustahabbiya mai muhimmanci. Kasantuwan Imam Zainul Abidin alaihi salam da Jabir bin Abdullahi al-Ansari, wanda su suka fara gudanar da wannan ibada, Allah ya sa mata albarka ya karɓe ta, ake raya ta tsawon shekaru sama da shekara 1000 ana yi. Ga waɗanda alhamdulillah muke da wilaya bisa biyayya ga Ahlul Baiti alaihi salatu wassalam, aikin Imam Zainul Abidin hujja ne a kanmu, domin shi imami ne masumi muftarad ta'a da nasi daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, cewa ya bar mana iyalan gidansa mai koyi da su, kuma duk abin da suka dora muka mai da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ke cewa ba za su fitar da ku daga cikin shari'a ba, ba za su shigar da ku cikin bata ba. Saka mu wannan ya wadatar da mu alhamdulillah. Abinda Imam Zainul Abidin yayi wurin mu hujja ce har ga Allah madaukakin sarki. Haka kuma ga waɗanda suke itibari ko kuma suke ɗaukan koyarwansu daga ɓangaren abin da ya shafi sahabbai radiyallahu anhum, to shi kuma aikin Jabir bin Abdullahi al-Ansari hujja ne a kansu, tunda shi sahabin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, mai biyayya ga manzon Allah, wanda kuma ya zama na wannan ibada ta tattaki ta haɗa su da Imam Zainul Abidin alaihi salam, suka yi ta bai ɗaya. Saboda haka ba tare da kuma sauran waɗanda suka sauran na sahabbai sun yi musu inkari ba, ko waɗansu masu kama da haka, ko tabi'ai ko 'ya'yan tabi'ai. Saboda haka alhamdulillahi wannan ibada da Allah ta'ala ya arzuta mu da raya ta, muna fata Allah ta'ala ya karɓa. Kasantuwan mu ta namu janibi a nan wannan yankin da muka samu kanmu a ciki yanzu, wannan abun yake ɗaguwa yanzu ne, wato mutane suke wato ainihin rayar da ita munasaba ɗin. Amma in banda haka nan wurare da yawan gaske ɗaruruwan shekaru, ko in ce sama da shekara 1000 ana rayarwa. Hatta kai ma akwai lokacin da ake yanke hannu domin a je a yi ziyara, saboda tsananin muraƙaba da tsarewa da hanawa. Ya zama na wato ainihin in mutum zai je sai a ce ya kawo hannunsa a yanki sannan ya je. An ce wani ya ba da hannunsa na hagu, sai aka ce na dama ake so, sai ya fi dogon dulmi, sai aka ga cewa wannan fa ce tun bara an yanke guda, yanzu wannan ne bisa gashi ko yanke. Kuma hadda na mata, hadda hannun mata duk ana yin yankewa saboda su je su ziyarci Imam Hussein alaihi salatu wassalam. Domin ziyarar Imam Hussein alaihi salatu wassalam cika alƙawarin manzan Allah ne, biyayya ce ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kiyaye alƙawarin manzan Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Cikin riwaya, man zara al-Husayn fa ka'annama zara Allah fi arshihi, wanda ya ziyarci Imam Hussein kamar ya ziyarci Allah a al'arshinsa.
Salawatu ala Muhammad wa ali Muhammad. Muhammad.
Wani ayatullah yana cewa ma za fa'alta ya Hussein hatta sara ziyaratuka misal ziyaratullahi fi arshi. Wani irin matsayi ne wannan ka samu ya Imam Hussein, mi kai har ziyararka ta zama kamar ziyaran Allah a al'arshinsa? Haka Allah ya ga dama ya so. Akwai wani ina jin ko ba wahabi ne, ko da bai kamata mu tsaya muna raddi ba.
Wani kamar bawahabi ne ya sa hoto, ya yi rubutu, ya sa kuma abin nan alamar tambaya jajaye. Wai me yasa 'yan Shi'a suke muhimmantar da ko suka ɗauka cewa ziyarar Imam Hussein ta fi muhimmanci fiye da ziyarar manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam? Ni dai bana rubutu a cikin Facebook. Lalle bana rubutu, bana comment, bana rubutu, iyaka ta in karanta abin da aka rubuta. Amma lalle na kasa haƙuri sai da na yi comment. Na ce mishi a'a, babu wani mutum wani ɗan Shi'a ko da ko mun jahilcinsa da ya taɓa ɗaukan yadda ka faɗa ɗin haka ne, babu. Ziyarar manzan Allah ziyarar manzan Allah ce sallallahu alaihi wa sallama, kuma matsayinsa yana nan yadda yake kuma na musamman ne. Amma kuma manzan Allah ɗin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi bayani akan falalolin Imam Hussein alaihi salam da falalan ziyararsa illa iyaka. Ba kuma mai inkarin wannan falala da matsayi sai nasibi maƙiyin gidan annabi ba dalili. Haka na rubuta. Ba mai inkarin matsayi da falalan Imam Hussein alaihi salam sai nasibi maƙiyin gidan annabi ba dalili. Haka na rubuta sai na tura. Da Allah sun karanta. To wannan ziyara yanzu dai kakarta ce yanzu ana ta tafiya ƙasashen duniya. Akwai ma wanda suka ɗan yi kota biyu ne yanzu haka suna tafiya a ƙasa, kwanan nan za su iya isa. Tun daga na ko daga Mashhad ne suka taso ƙasa suna tafiya, suna tafiya, suna tafiya, su kwana su tashi, su kwana su tashi. Kusan kilomita ko 800 ake magana, sama da 800. Eh? Ok, sama da kilomita 800. Sai ɗan cikin satin nan za su iya isa. Ƙasa suka taso da mazansu da matansu. An lura yi. Sannan kuma abu ne wanda aka jaraba shi ta wajen kusantar Allah Maɗaukakin Sarki da samun kusanci da Allah Ta'ala. Mutane da yawan gaske sun samu kusanci da Allah Maɗaukakin Sarki. Akwai wani babban malami an cika ma'ayatullahi ne, kuma shi bai muhimmantar da ziyaran ba, ko kuma bai samu dama, bari mu ce bai samu daman ziyara din ba. Bai samu daman ziyara din ba. To shikenan kuma sai ran nan yayi mafarki ana ta Imam Hussein na ta kwasan mutane, na shiga, yana ce ku shiga nan, ku bi nan, ku bi nan, yana ta fitar da mutane. Sai ga shi bai kula da shi ba, yana ya ce ya Imam Hussein, ni na yi rubuce-rubuce, ni malami ne, na yi kaza, kaza, kaza. Ya ce amma ka zo ka gaishe ni? Ya shuru. To dai shikenan kuma dai ya farka ya ta kuka, gashi ya tsufa kuma ya manyanta, amma dai haka nan yasa aka yi taka-taka aka kakama shi ƙasa ya tafi ya samu ya je ya yi ziyara. Imam Hussein alayhi salatu wasalam ya zo wata makabarta da mutane suke kwankwance a wajen. Ya ce bakin nan daga nan wurin duka Allah kai masu ɗayansu. To akwai wani matashi fankashani wanda ke abin da ya ga dama, shi bai ma damu da ibada ba, shi kuma je an rufe shi a wajen. Kai sai aka gan shi kawai yana ta shan daɗi, yana ta ni'imtuwa. Aka ce me ya faru? Aka ce ai Imam Hussein ne ziyara, ya ce ga duk ai gafara. To don gashi nan mun shiga cikin wannan.
Muhammad wa ali Muhammad. Salli ala Muhammad.
Su mutanen Iraki wanda wani na ga ya rubuta ya ce a karamu sha'abin alal itlaq, ai a karamul kurama'i, a karamul sha'abi karaman alal itlaq, wanda suka fi kowa hidima saboda Allah kuma da gaske ne. Da a ce muna talabijin nan da nan nuna muku wani hoto, wasu tukane, tukanen nan sun kai 50 ko sun fi 100, sun ma fi 100, duka an sa musu tukanen gas ana ta girki na badawa ne kawai. Waɗansu kuma sun dafa raguna an ar'aje mutane su yanka, wasu kuma dattawa ne mata ne na ga kamar zanzauna haka, ko ce da tufahi, wata da lemu, wata da inabi, wata da lemu, wata ma tana kuka da Allah a ɗauka a ci saboda Imam Hussein alaihi salam.
Muhammad wa ali Muhammad. Salli ala Muhammad.
Lokaci mun dawo da kamar ma za mu tafi ne, muna sai za mu baro, muka ga wani wuri an yanke maraki, Sannan ake yanke maraƙi da daddare wajen 12 dare ake yanke maraƙi, kuma rannan za a yi gyara shi, a gashe shi, a ba mutane. Suna hidima ba kaɗan ba, miliyoyi ake kashewa, miliyoyi, miliyoyin kuɗi ba kaɗan ba, kuma mutanen miliyoyi suke zuwa. A misali za ka iske kamar bara wajen mutum miliyan 22 suka yi ziyara. To bana ana sa ran zai fi haka, miliyan 22 da wani abu. Kuma babu shakka da mutane da za a bi mazhaban Ahlul Bait, da za a bi Ahlul Bait alaihim salatu wassalam, to da mutane 'yan aljanna ne tun daga duniya. Tun daga duniya su 'yan aljanna ne. Mutum miliyan 22 baka ganin mai nuna ma wani yatsa, baka ganin mai ɗauka abun wani, baka ganin an biyo ɓarawo, baka ganin ana dambe an raba, baka ganin wanda ya rasa wurin kwana, baka ganin wanda ya rasa abinci, baka ganin wanda ya rasa abin sha, sai ma abinci sai ka ture. Kuma kowa da musulmi har da kiristoci wanda suka san kima addini, suka san irin sadaukarwar Imam Hussein alaihi salam, da ma wasu wanda su ba ma musulmi ba ne, ba ma kiristoci ba, kamar sabi'awa ba, a sunan bila adadin duk sun zo suna wato ainihin ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wato ainihin baiti da jaje. To ala ayi halin mu tana munan ɓangaren yanzu abin yake gashi mu mun samu kanmu a cikin wata irin ƙasa da bata ma san daraja addini ba. Mun samu kanmu a hukumomin ƙasar nan ba su san daraja addini ba. Suna amfani da addini domin su biya buƙata. In suka taka addini suka hau, sai su tura abin da suka hau. A ce ana hawa ta inda aka, ana saukowa ta inda aka hau. To su in sun hau sai su tura kwaranga, tsanin da suka hau sai su ture. Sai su amfani da malamai, sai amfani da addini. Ba wani babban mutum a cikin al'ummar nan tamu, ko na kirista ko na musulmi, face yana da wani malamin da ya dogara da shi wanda yake masa addu'a don bukatarsa ta biya. Babu shi wannan. Tun daga shugaban ƙasa har gwamnoni, har ministoci, har daraktoci, har kwamishi, kowa akwai malamin da ke masa addu'a don bukatarsa ta biya. Shi sai dai Allah ya mashi, bai san da Allah ya ma Allah ba. Kai bilhassil ma yana faɗa da Allah, yana faɗa da Allah da fatawan munafukan malamai, munafukai, munafukai masu fuska biyu, wa'anda suka watsar da lahirarsu. Wallahi tallahi, da malaman nan, ban ce duka ba amma kada in zalunci wasu, da malamai, an san wanda nake nufi, yawa, da malamai sun yi imani da Allah da lahira kamar yadda suka yi imani da gwamnati, wallahi tallahi da komai yayi daidai. Amma wallahi ba su imani da lahira ba, ba su imani da Allah yadda ya kamata ya imani da Allah ba. An na kawo misalin cewa to misali kaga yanzu Allah ta'ala ce wa atasimu bi hablillahi jami'a. Ya suke yanzu? Ya malamai suke? Ko tafarraqu, kowa da jama'arsa, kowa da gayyamnasa, wannan na zagin wannan, wannan na an taya ma wannan, wannan na ƙaryata wannan, wannan na musguna ma wannan. Amma kun ga yadda gwamnati haɗa su a fadan Tinubu? Kun ga yadda aka ba su jirgi suka tai Nijar? Kun ga yadda suka zama suna biyayya wa junansu? Mushiriki na bin sunni, sunni na bin mushiriki, suna sallah tare, suna cin abinci. Yanzu da sun yi imani da wa asimu bi hablillahi jami'an, da ba su raba kan al'umma ba. Suna dawa kuma za su ci gaba da raba kan al'umma, saboda ba su yi imani da wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Amma sun yi imani da wa atasimu bi naira, wa atasimu bi gwamnati. To miyagun malamai mu a nan sun cutar da mu. Miyagun malamai sun cutar da mu, sun cutar da addini. Kuma su ne suke ruwa suke tsaki, su suke bayan duk abin da ake mana nan, malamai ne. Ina da hujjoji, ba lokaci da na gaya muku. Me ya maido mu nan muna program nan cikin markaz? Malamai. Ta yi wani ce gwamnati ce ta yi ɗauki mataki muka dawo nan. Wa ya sa gwamnati ta yi? Daga bakin da baya ƙarya. Daga bakin da baya ƙarya. Ban taɓa gaya muku wannan ba, amma zan gaya muku.
Salawatu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ce malamai ne suka taru na kowane ɓangare, suka je suka samu sarki, suka ce mishi wannan mutumin yana kwashe mana mutane, yana rarraba mana kawuka, yana kaza, yana kaza da sauransu. Saboda haka in masarauta bata ɗau mataki ba, su za su ɗauka. Shi kuma ya ce to shi ba shi ke da iko a hannunsa ba, bari ya kai gaba. Ya kai ga na gaba da shi, ya kai ga gidan gwamnati. Gwamnati ya ce da ya ga shi kuma shi ne chief security officer, ya ga cewa ba abin da zai iya yi ya taka burki daga wannan abu da ake niyya a aukar, illa ya ɗauki mataki. Shine abin da suka ɗauka mana mataki a masallacin Juma'a, muka dawo muka tsuguna nan wurin. Malamai wayannan da muke gaisa wurin suna da ɗaurin aure, wayannan da muke gaisa wurin suna da ɗaurin aure, muna gaggaisawa da su ko ina muna gaggaisawa, ba mu taɓa canza musu fuska ba, kuma ba san mun sani ba. Mu taɓa canza musu fuska, ba mu taɓa gaba da wani, kuma mun san waye kan wa'o gami. Saboda haka mu mun samu kanmu bainal mitraqati was sindan, abinda Larabawa ke fara mitraqat was sindan. Mitraqa shine guduma, sindan shine abinda ake aza ƙarfi a buga na makera, uwan makera ake shago yau, to shine sindan. Karfen da ke tsakani yana shan wahala ko? To mu yanzu wannan karfen mu abu kaman karfen muke ci, bainal mitraqati was sindan, abinda muka samu kanmu akai kenan. To amma alhamdulillah a haka din dai kuma alhamdulillah Allah ta'ala bai watsar da mu ba, bai kware mana baya ba, kuma yana taimakon mu. Saboda ina kira ga yan uwa maza da mata baki ɗaya cewa abu na farko shine mu san cewa ibada muke kuma lillahi wa rasuli, kuma da tsarkakakkiyar niyya, kuma tattakin nan ba yau aka fara ba. An ga wasu abubuwa da yawa na karamomi, sun fita da lalurar rashin lafiya sun dawo lafiya, wasu sun samu sun abubuwa daban-daban dai ba sai na tsaya ina dogon bayani ba. Saka muna fata za a kiyaye ainihin ka'idodi da dukkan waɗannan ɓangarora na harka suka bada. Galiban yan uwa sai ya zama an zo an yi magana sai ta bi ta bayan kunne, sai an fita sai kaga aiki ya saba ma abin da aka yi. Gashi yanzu mun cinye lokaci tun ɗazu ake ana bayani ana kuma kowa ya ji, amma an aka fita sai kaga aiki ya bambanta. Wannan shine matsalar mu, sai kaga aiki ya bambanta. Da ko za mu kiyaye to da insha Allah ta'ala mun samu, mun yi lafiya, mun tashi lafiya, kuma mun samu abin da ake so na lada. Dan bai kamata mutum ya fita ibada ba ya dawo ya samu zunubi kuma ko yawwa. Mutum ya fita da kyakkyawar zuciya, mutum ya fita da kyakkyawar zuciya, baka da kaikai da kowa, baka da gaba da kowa, kai dan uwan kowa ne, addini kake. Tana yiwa kuma kamar da sai Sassani hafizahullah yake cewa ta yiwa ya zama masira ka ita ce ta ƙarshe a wannan karan. Tana yiwa bukatan in ita ce ta ƙarshe to ya zama ƙarshen ka yayi kyau, ya zama kai kyakkyawan cikawa. Ya ce na farko mutum ya kiyaye lokacin sallah, ko da ke ba kwanuka za a yi ba wani ɗan, amma lokacin sallah ya rutsa da mu musamman azhar da la'asar. Yawwa, saboda kamar a kiyaye lokacin sallah, ka taimaki na kusa da kai, ka san shi baka san shi ba, daga garin ku yake ba daga garin ku yake ba, ka taimaka mishi. Yana da buƙata ka taimaka mishi, ko ma bai buƙata ba ka taimaka, nuna karamci. Sannan kuma yake cewa banda kiyaye sallah da taimaka ma juna, ya zama kana da tsafta. Mutum yana da tsafta. Sannan mutum ya lizimci azkar a lokacin da yake tafiya, ya lizimci zikiri ko salati ko istighfari ko tasbihi ko wani abu mai kama da haka, wanda zai zama duk takonsa ana rubuta masa lada har ya je ya dawo. An lura ai. To sannan sai kuma kiyaye abubuwan da su yan uwa suka yi bayani, kamar na iske masu motoci wannan kanikawa suna magana. Lalle in aka bi shawaran kanikawa nan insha Allah za a yi lafiya a tashi lafiya. Ko ba komi mota dai mutum ne yake gungura ta, kuma sai abin da ya sa mata shi za ta bashi. In ya sa mata taya mai kyau ya ga da kyau, ko in ya inganta burki ya ga da kyau, in ya bai overload ba shi ma ya ga da kyau. Saboda haka abu ne wanda yake bisa ka'ida. Tayoyin nan akwai abin da suke, akwai tan ɗin da suke iya ɗauka na mutane ne ko na kaya. Ƙarfen da shock absorber komi aunanne ne, bature sai dai auna komai, ya auna shock, wannan ƙarfen zai iya ɗaukan nauyi iri kaza, wannan ba zai ɗauki nauyi iri kaza ba. Saboda haka ba kawai dan mota na gungura ba sai a ɗora mata komi da komi.
Komi nata ƙayyadadde ne, aunanne ne. Kai har ma yana da abin nan lokacin ƙarewan aikinsa. In ce wannan taya in ta shekara kaza a cire ta a yar. Wannan ƙarfen in yayi kaza a kawar da shi. So mutanen mu galiban in dai mota na mirgina to a ɗora mata kaya kawai, kuma a hau a yi ta tafiya kawai. Sai abu ya kasance sai kuma a shiga abin da raba ido. Shi ya sanya shi a Turai in motocin suka yi shekara kaza sai su fidda su, sunan su tourist, yan kwatano, sai a kawo mana nan mu ta murna hannan muna buki muna wannan. A ce ai har da sauran ledarta. Ce yaushe aka yi? Ce shekara ta 10 da kerawa. Shi ko shekara ya kera ta, ta shekara 3 iyaka karewa ta kenan, in bai rabu da ita ba kama shi za a yi masa hukunci. Doka za ta kama shi kuma ta yi masa hukunci. Ko wato da ba daga dole ya rabu da ita. Sai ya biya kuɗi a ɗauke ta a kai a aji shi kenan, sai a kwaso a matsayin shara sai a kawo nan mu ta saye muna murna. To ita wannan mota ce za mu ɗora ma mutane bila adadin bayan ta gama aiki a inda ta fito. Allah ya zo yana da kyau a kiyaye wannan. Abin da ya shafi magewaye da na farko da ita hanya ƙashin kanta, hanya haƙƙi ne na kowa da kowa, ba haƙƙin mu ne mu kaɗai ba. Wasu sukan ga cewa tun da mun fito mu kuma mu ne, to bari mu kangange hanya. Wannan kange hanyar kamar saddo kake ma wani fa. Wannan in ka tsare ma wani hanya babu in ya kyamace ka ba ya ƙara sauraron ka. Saddu kake an sabilillahi. In ya kyamace ka bai ƙara sauraron ka. Ko ba lura ba? Amma in ka ba shi haƙƙinsa, ka ba shi hanya, har ma sai ya girmama ka, har sai ya ɗaga maka hannu, har sai ya gaishe ka. Radda ka zo kana magana sai ya saurare ka, sai ya ji me kake cewa. Saboda ka hanya haƙƙi ne na al'umma, ba haƙƙin mutum ɗaya ba ne. Haka yadda su 'yan traffic suka faɗa, lalle a kiyaye abin da suka faɗa. Sannan kuma abin da ya shafi magewaye, shi ma a kiyaye, don tsafta cikon addini. La yadkhulul jannata illa nazifun. Ba mai shiga aljanna sai mai tsafta. Hadisi ne sahihi. Ba mai shiga aljanna sai mai tsafta. Saka kaga kenan daga cikin abubuwan da ke taimaka wurin shiga aljanna har da tsafta. Saka tsaftar kaya, tsaftar jiki, tsaftar harshe da tsaftar magana. Tsaftar harshe, mutum ya san ma me zai faɗa, shi ma tsafta ne. Tsaftar zuciya, tsaftar ruhi, baka da gaba da kowa, baka riƙe da kowa. Tsaftar zuciya, tsaftar harshe, ka san me zaka faɗa. Ko ba lura ba? Wa idza khatabahumul jahilun qalu salama. Ko da mai wauta zai maka wauta sai ka ce Allah ba da haƙuri, saboda ka san me kake. Ko aka ce mun yana azumi ne sai wani ya zage shi ko ya masa mummunan magana sai ya ce inni sa'imu, ni azumi nake, wato ban da lokacinka. Wannan kenan. Saboda haka akwai bukatan kiyaye tsafta wurin biyan buƙata, a kiyaye shiga haƙoƙin mutane, gonakin mutane, shuke-shuken mutane da suka yi wata 3 suna kula da su, suna gyarawa, a shiga a tattake musu, to ka baro ladaka, ka baro ladaka. Saka ya kamata a yi taka tsantsan wurin haƙoƙin mutane. Kada shiga gonakin mutane a yi tattaka musu. Da yawan ma wasu ba su ma san shuka ba. Na matasa sun san shuka ne? Suna bambance tsakanin dawa da masara da wake da gyada? To, kawai su haki suke gani ga yana kawai. To shi ne, ba sani ba, ba san bambanci tsakanin balasana da tafasa da harkiya da wadda duk ba san wannan. To sannan lokacin da ba ma wannan ba sai wurin tattaki ba, ko da duk lokacin da zaka ratse a titi, a daji musamman, duk lokacin da zaka ratse, kamun ka kai ga ƙasa ka ce bismillahi. Wannan hadisi manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Ka ce bismillah, duk shedanin da ke area zai gudu, ba zai cutar da kai ba insha Allah. Duk shedanin da ke wajen zai gudu, in mumini ne ko musulmi ne zai runtsa idansa ko ya kawo da kansa, in mugu ne kuma zai gudu ya bar wajen. Kamun ka kai, kana cire tufafin, kamun ka kai ƙasa ka ce bismillahi, to zai gudu. In ka tashi ka ce gufranak, zai zama kaman ka shiga bayan gida ka fito. Sai ka kaga kayi ibadodi ma kai da yawa a lokaci guda. An lura ai. Sannan kuma a tausaya masu ‘yan uwa mata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ad-da'if amirur rakab. Rarrauna shine shugaban ayari. Ba kana jin ƙarfi ba ka wuce. Suwa suka fi rauni cikin mu? Yawwa, ‘yan uwa mata. Saboda haka dole a ba su kulawa ta musamman. Su kuma su san ƙimar da ake ba su. Galiban sai ka ga kaman Ni ko shagwaba ce, in suka ga ana kimanta sun nan sai ka ga suna kuma suna ƙoƙarin su.
Salawatu ala Muhammad wa ali Muhammad. Muhammad ali Muhammad.
Ko shagwaba ce ko menene, Allahu a'lam. To shi kenan da haka za a yi haƙuri da su tun da haka suke. Ko? Yau haka za a yi haƙuri da su. Bai kamata ma su ba da haushi ba ma gaskiya. Ya kamata mutum ya ji haushi, ya ji haushin mata? Bai kamata ya ji haushi. To shi ne, saboda bisa ɗabi'a haka suke, haka Allah ta'ala ya yi su. Saboda suna buƙatar lallashi da kulawa da kuma abin nan raushi, sassaftawa, sassafta musu. Wannan kenan. To ƴan uwa kuma masu abun hawa, wanda ya kamata kila su ɗan raɓa sista, ba sai su ce mata to shikenan kowa ta kan shi yake. Ko? Kasan an tashi ta'alim, kamar da wani an tashi taron sai buga ba, burr, shikenan sai ya gudu. Ta iske shi gida. Bayan ta ciwo tafiya ta kilo 1 ko 2. Da kuma yaro goye da kuma ɗaya jaye. Ko ma ya ɗan ɗauke mata yaran ma, ita ta ji da kanta. Ballantana ko ɗan kuɗin kurkura ko ɗan wani abu mai kan. Ban ce kowa haka yake ba, amma dai ana yi. Ana ɗan yi ko? To kaga ina tausayin yake? Ina tausayi ɗin? A koyi tausayi daga gida. A ku su kuma da Allah ku riƙa godewa. Ku riƙa yau kuma kusan yau da gobe. Wata rana akwai, wata rana babu. Wata rana kuma sau ɗan kaɗan, abin ɗan kaɗan ne. Akwai wata fatawa da na karanta cikin Tahrirul Wasila da, amma ban faɗi, shi kenan, a batta. A'a, ba wata. Yanzu wannan halin da ake cikin an faɗe ta duk sai a je a ta, amma a bari insha Allah wani lokaci in an zo makaranta.
Salawatu ala Muhammad wa ali Muhammad. Muhammad. Ali Muhammad.
To, abu na ƙarshe da zan rufe da shi shine abin da ya shafi maulidi. Da yake muna daga wannan sai maulidi. Dama muna da asusu ne wanda muka haɗa abubuwa guda uku: Ashura, tattaki da maulidi. To, zaman da muka yi can baya, wanda shine na ƙarshe, mun yi magana cewa an ɗan tattara kuɗaɗe wanda ba su wuce 400,000 ko 4 ko 5 ba. To, daga baya sun kai 800. To, kuma ciki aka ɗiɗɗiba aka yi shi hidimomin Ashura ɗin. Sauran abin da ya saura bai wuce 400,000 da ɗan kai ba yanzu, wanda kuma shi kwamitin tattaki na son 700 da wani abu. To dai an mun haƙura mun ba kwamitin tattaki 400 baki ɗaya ya kacaccala ya san yadda zai yi. To yanzu dai a asusun maulidi ba ko kwabo, ko kwabo ba, ko kwabo. Idan an ga ba a yi maulidi ba, to in ba a yi ba, kada a zargi kowa don Allah. A ba da uzuri, bana bana ce, shekara ce ta kawo. In an ga ba a yi ba, ka a zargi kowa. Ba ko kwabo, wallahi ba ko kwabo. Kuma miliyan 5 muke buƙata. Ko da ke wannan jumla ne duka guda uku. Amma kaga kenan yanzu muna buƙatar kusan miliyan 3 da rabi ko 4 ma domin gudanar da al'amuran maulidi. Amma babu, in an ga ba a yi, eh? Miliyan 4 muke buƙata yanzu. In an ga ba a yi ba, kun ji abin da ya hana. Bi haƙƙi Muhammadu wa alihi salawat. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم منزل الكتاب ومجري السحاب وهازم الأحزاب أهزم الظالمين وانصرنا عليهم. اللهم إنا ندرأ بك من شرورهم ونعوذ بك من شرورهم. نسألك أن تعطينا خيرهم وتكفينا شرهم بحق محمد وآله الطيبين الطاهرين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحانك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.